Ɓangaren abin da ya shafi harkar TikTok ya zama guri ne na kasuwanci, na sana'a, na ilimi, na wayar da kai, abubuwan da ake yi duka. Dan na samu labari wasu ma kafin a zo har sun fara goge wasu abubuwa da suka yi posting waɗanda su kansu sun san bai dace da yanayinsu ba.
Ƙara sutura.
Fata wannan al'amari zai kyau, wanda suka gudu ma duk su dawo insha Allah, ba kamu ba.
Ba daji ba a dawo.
Zan ba mai girma Dr. Abin nan Abba Sufi, DC, DG na hukumar Hisba, domin ya ƙara muku bayani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Uwa masu albarka, babban kwamanda na Hisba a wannan gida wanda muka gayyata a wannan hukuma ne mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa
Wannan ɗan ɗami.
Kamar yadda duka shugabanni suka yi bayani, abin da ya sa muka tara ku a wannan guri, mun kira ku ne domin mu roƙe ku tsaftace wannan harka taku ta
Alhamdulillahi, ni dai bayan na gudu Alaba Ragona kuma dawo na amsa kiran mahukunta. Sannan kuma ni an ce za a bada jari, ba ni da buƙatar jarin da za a bayar, ba na so. Sharfaddin Bature nake so, malaman mu na 'yan TikTok, shi nake so zan aura. A kamo shi ko yana so ko baya so, kawai a ɗaura mana aure. Yawwa, ni wannan jari da aka ce za a bamu ba na so, na gode, Allah ya saka da alkhairi, a bai wanda bai da jari. Ni ina sai da ina business ɗin magani, amma Sharfaddin Bature nake so, mai ɗan gemun nan ba ɗan gajeren ba. Yawwa, a kamo shi ko yana so ko baya so, kawai a ɗaura mana aure. Yawwa, Sharfaddin Bature kai nake so, don haka hukuma ta kamo ka a zauna da kai a ɗaura mana aure, shine mafitarka kawai a gurina. Yawwa, ba kuma fa Sharfaddin gajere ba, saboda har ga Allah doguwar mace ce ni, in garma mace full option, double sigina, double traficator, double carburetor, ba zan yadda aura min kai ba dan gajere. A'a, dogon malamin nake so. Yawa, Sharfaddin Bature kai nake so. Hukuma ko yana so ko baya so, a je duk inda yake a kamo shi, ko ya gudu a dawo da shi Kano a ɗaura mana aure. Sora kuma na ji ka ce wani abu.
Ɓangaren abin da ya shafi harkar TikTok ya zama guri ne na kasuwanci, na sana'a, na ilimi, na wayar da kai, wanda ake yi duka. Da na samu labari wasu ma kafin a zo har sun fara goge wasu abubuwa da suka yi posting waɗanda su kansu sun san bai dace da yanayinsu ba. Muna fata wannan al'amari zai kyau, wanda suka gudu ma duk su dawo insha Allah, ba kamu ba. In an baki misali 100,000, ya zaki da ita? Misali an baki 200, me zaki da ita? Sai kin gaya mana yadda zaki da ita da yadda zaki juya ta. In mun gamsu da haka, to za mu gabatar, girma gwamna zai ɗauki wannan kuɗi za a baki da yake sana'a. Na uku, wacce kuma tana da miji, dama ita kawai so take a taimaka mata a ƙara mata ƙarfin gwiwa a gidanta. Wacce kuma bata yi aure ba, ta samu wanda take so sun daidaita, ko kai ka samu wacce kake so kun daidaita.
Kabir Yusuf yake ƙauna ya sa aka gayyato wannan hukuma mai albarka, ba don komai ba don a gyara muku zuciya da gyarayyar halaye da kuma gyarayyar wannan nishaɗi. Babu shakka hukumar Hisba ƙarƙashin jagorancin babban kwamandan mu Sheikh Malam Daurawa da ƙarƙashin jagorancin a PCG na kwana Foundation sun himmatu da mu kanmu a kan ku zamto yara na gari.
To yau family Sharubutu ya haɗu da mai Murjani family. Mun zo ofis ɗin mai gida Daurawa. Nasiha ta shiga.
Ya yi mana.
Magana ake ta yaga ne.
Eh mana, magana ake ta yaga yaga mai.